Bara in gaya maka ji. Har kullum shi abokin cin mushe ba a ɓoye mawuka.
Haƙo.
Ka ɓoye man sirri na, ka rufa man asiri, ka taimake ni, ka fitar na jin kunyar duniya.
Gaskiya ne.
To yau ni ma zan tabbatar maka na haihu. Kuma duk abin da zan yi ma is just the beginning. Yanzu aka fara wai unguwar zoma ta karɓi kashi, ta ce yanzu baka fara 'ya'yan nan.
Wannan gaskiya ne.
Maganar takara da ake ta sanata. Ruhin jam'iyya dai a hannuna yake. Ko an je an taron an tattauna dai sai an dawo da takardar gabana. Na kalla na ga yayi yayi, bai ba bai ba, ko yayin in bai ba, in yayin ni bai mun ba, zan iya sokewa.
Wannan haƙo.
To honorable, na baka takarar sanata.
Ni?
Ayi. Kai na bawa.
Alhamdulillah. Allah ka taya mu riƙo. Allah ya taimaka mana. Allah ka riƙo da hannayen mu.
Amin.
Eh, dan arzikin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Na gode.
Na baka takara. Duk wasu wahalhalu da za a yi na buka fasta da wani zan ma.
An gode, alhamdulillah.
Kai nawa ne, ni naka ne.
Alhamdulillah.
Yau in ka zama kamar ni na zama, yau in ni na zama kamar kai ka zama.
Kai. Yau zan yi kwanan farin ciki.
Haba, Haba.
Yau zan yi kwanan farin ciki. Alhamdulillah.
Ai kawai ka ci gaba da riƙe amana. Da alƙawari da wannan gaskiyar.
Insha Allah.
Ka san duk duniya za ka ji ana cewa ƙaryar wane ta kusa ƙarewa, amma ba za ka ji an ce gaskiyar wane ta kusa ƙarewa ba.
Wannan haƙon gaskiya ne.
Saboda haka ni da kai tub da taya.
Allah ya saka da alkhairi.
Sanata kamar kayi ne.
Alhamdulillah.
Yo kuma mu kana gani fa saboda tsabar siyasa da nake yi ba, wani lokacin tusa in na saka sai ka ji ta ce political.
Gabaki ɗaya.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Ya aka yi ne na ga kana ta kira na, me ya faru?
Wallahi wani abun al'ajabi ne ya faru. Bayan na ajiye ka a hanya ta komawa gida. Zuwa gida sai na haɗa wani abun al'ajabi. Na kalli matarka a cikin ƙananan kaya, wani ya ɗauke ta a mota.
Matar tawa ka gani da ƙananan kaya wani ya ɗauke ta? Da Allah ba na son irin wannan maganar. Ka gaya mun gaskiyar magana, me abin da ka gani?
Dama na san ba lallai ba ne ka yarda, amma ka je gidan da ka bincika ka gani.
Ha, to don me zan yadda? Ya za ka dinga alakanta matata da wani sa ƙananan kaya maza sun ɗauke ta? Matar aure ba? Matata da nake kallanta a matsayin 'yar aljanna, ko gobe Allah ya tambaye ni ina sa mata rai da wannan rahamar, ka ce wai ka ganta wani ya ɗauke ta a mota? Da Allah ba na son irin wannan maganar. Duk abin da za mu yi da kai, kada ka ƙara sa iyalina a irin wannan abubuwa.
Dama na san ba lallai ba ne ka yarda.
Da Allah, da Allah, duk abin da za mu yi da kai ba na son irin wannan wasan. Kar ka ƙara saka iyalina a cikin wata magana irin wannan.
Shaiɗaniyar amarya.
Yauwa, kina ji? Dala idan kin tashi towa, kar ki manta ki mana da magani. Saboda wallahi kaf joint ɗin nan ba magani ko guda ɗaya.
Ban gane ba magani ba. Ba jiya jiya nan na shigo da shi ba? Ta ya za a yi a ce har ya ƙare?
Haba ranki shi daɗe. Ke fa uwa ce kuma uwa kowace shaiɗaniya a gidan nan. Ta ya za ki ce ba za ki sai magani ba?
Ba wai ina nufin ba zan siya ba. Kin gane? Abin da nake son ki gane, kuɗin nan fa ba kwaso su nake ba. Kuma abin da nake son ki gane, kowa idan ya samu kuɗi shi sai ya ajiye kayansa. Ni kenan ni zan ringa yin komai, kamata ya ringa taimaka min ni ma.
To amma kar ki manta, saƙon ya gaga ne fa.
To me yasa baka faɗa mun ba? Sai ka ce na shi ne. Ya na iya? Dole na yi, ba matsala. Zan taho da shi.
Shikenan, na san zaki iya, shi yasa aka gaya miki ai.
To shikenan. Sai na dawo.
A sai kin dawo. To ya zai?
Shaiɗaniyar amarya. Shaiɗaniyar amarya.
Safna! Safna! Safna!
Na? Lafiya?
Wai me kike yi a ciki ne nake ta kwala miki kira?
Ina ɗaki ina sallah.
Sallah kuma?
Amma lafiya kuwa na ga ka dawo ba lokacin da ka saba dawowa ba?
Eh, mantuwa na ɗan yi ne, amma kamar na tuna inda na ajiye. Shikenan kawai ki je ki ci gaba da sallar ki.
Ko dai da matsala ne?
Ba komai.
Lafiya kuwa yaya yake? Na ga ya dawo baki ɗaya a rikici. Amma shikenan.
Amir, Amir, wannan wace irin magana banza kake gaya mun akan iyalina? Ka je ka gaya mun kana kirana, kana ta kirana a waya wai ka ga matata wani ya fita da ita da mota. Yanzu gashi can na je na same ta a gida tana ta sallah tana addu'o'inta. Wannan wani irin magana ne? Kana abokina kana jifan matata da irin wa'annan kalaman. Me haka?
Ka yi haƙuri, maybe kamanni ne, amma ni na san cewa na ga wannan matar taka.
Da Allah ka matsa, ba na son irin wannan. Daga yau sai yau kar ka ƙara yi min irin wannan abu. Ba na so. Dan ya za a yi ka rasa abin da za ka jefi matata da kalmar sai ka ganta da wasu maza sun ɗauke ta a mota? Haba.
Ka yi haƙuri.
Ni dai na gaya maka, ni dai na gaya maka yi haƙuri. Idan ka ƙare min irin wannan gaskiya za mu samu matsala da kai.
Dan Allah ka yi haƙuri, wannan ba zai sa mu rabu da ni da kai ba. Amma dai ka sake sa ido, maybe kamanni ne, amma ka sake
Ni ba wani ido da zan sa, kar ka ƙare min irin haka.
Dan Allah ka yi haƙuri, na gode.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar
A ranki daɗe. Jiya na ta zo na tare da na ganki fito kuma ban samu ganin ki ba. Ba wani magani ne?
Ba wani magani? Ni za ka tara akan titi ka ce min akwai magani ka siya ne?
A'a, amma dai ranki daɗe kin dai saba ba mu tallafin nan, ya kamata a yi dan duba ni.
To amma ka tare ni akan titi? Eh? Ba ka da tunani ne? To tafi, bannan.
Ba inda zan je ni.
Ni ka gaya wa in ce maka ka ce min ba inda zaka? Eh?
Babu inda zan je.
Ni ka nuna harkar buguwa?
Babu inda zan je.
Dan renin hankali kawai. Wuce ka tafi.
Allah ya baki haƙuri.
Ka je ka yi shaye-shayen ka ka zo ka tare ni akan titi kana cewa wai wani wayin baka wani abu.
Shaiɗaniyar amarya. Shaiɗaniyar amarya. Shaiɗaniyar amarya. Shaiɗaniyar amarya. Shaiɗaniyar amarya. Yawan cece kuce
Yaya, lafiya?
Wallahi lafiya lau, kaina ne yake min ɗan ciwo.
Ai ko ya kamata ka sha magani.
Eh, na sha magani.
Ya kamata ka je asibiti.
So nake yin ɗan samun relief, in ya so sai in je in ga likita.
Ok, to ya kamata ka je ka kwanta.
Ba matsala, kwanciyar dama ya kamata na yi. So na samu relief an jima kaɗan sai in je in ga likita ko?
Ok.
Sallama fa nake. Baby, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Na san na ɓata miki lokaci, amma dai baki san uzuri na ba. Baki san dalilin da yasa na baki kika daɗe a nan wurin ba. Dan Allah dan Annabi.
Ba ka kishi na ne? Ka bani akan titi ina tsaye? Duk wanda ya wuce yana gani na?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, idan ba za ki haƙura ba in ɗan tsuguna har ƙasa na baki haƙuri dan Allah.
Ba zan so abin da nake so ya sha wahala ba. Ba matsala, na haƙura.
Yawwa baby, ko ke fa, shi yasa nake bala'in san ki saboda na san za ki min uzuri a kowane yanayi na tsinci kaina.
To ai ko yanda na tsaya, ma sai mun tsaya nan sannan mu tafi.
Kin ga wasu matan suna kallo na, in kin tsaya a nan za a ƙwace ni.
To za mu iya tafiya.
Safana ce fa, matar Sadiq. Kuma kwanaki ma na ganta tare da wasu mutane wanda ban yarda da su ba. Amma bari in duba gidan. Sai in san na kusa da gidan.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Yaya Amir, kai ne a gidan nan?
Wallahi na zo wucewa ne ce bari in shigo mu gaisa.
Ok, to san da zuwa, bari in kama ruwa ka sha.
Mutum yana ciki ne?
Wallahi baya nan, ya fita kasuwa.
Da babu damuwa, zan wuce saboda na zo wucewa ne ce ma bari in shigo sai mu gaisa.
Ok, to kuma na gama abinci na gama yanzu.
Na gode, na gode, na gode.
Ba ka so.
Wallahi ga ana da sauri na wucewa ne ce bari in zo mu gaisa.
Shikenan, gaida masu gida. Na gode.
Magani ba, wannan hakika ne. Shaɗaniyar amarya, shaɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Ok, dama shi ne wancan? Ina tunanin da wani irin shi'umanci na zan iya tunkararsa. Saboda kin san babban mutum ne, ba zai yarda da ni da daɗin rai ba.
Amma sai dai in ba rezan da na sani ba. So, ya dai kamata ki tashi a yi abin da ya kamata a yi da wuri.
Ba matsala, bari in bari ya shiga ciki.
Shi yasa ka ga mu muna cin karen mu babu baka. Mun ba Allah, mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna biyayya iyaye, kuma muna kan biyayya, kuma ba za mu daina ba.
Na ga kai kai kadai, baka bukatan abokin hira ne?
Ba na buƙata. Kamar yaya? Ni ba na buƙatar kowa, inda ina buƙatar wanda zai taya ni wani abu da kin tarar da mutum a nan, ko mace ko namiji, a matsayina da nake da al'umma iri-iri.
Amma ya kamata ka juyo ka gani kafin ka yanke shawara.
To kuma kanki farau, ko na taɓa ganin ƴa mace. Ye.
Ni daban nake. To shikenan, tunda yanzu baka buƙata ta, na san dole wani lokacin za ka iya yin tunani a kaina.
Akwai lambar wayar ki ne. Masha. Na gode. Kaga ƴar sabulbula kuma ƴan bududduka. Wannan da kaza ce wallahi manyan kwai za ta yi. Akwai iri a gurin nan. Eh, akwai iri. Wannan Kuwait kenan, ƴan ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur.
In kin ji ba ki magani ba, wannan
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida.
Gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Shaɗaniyar amarya, shaɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Reza yanki ba ƙauye. Duk wanda yanka ki ke ma sai kin yanka sa. Kwana 2 mun yi missing ɗinki.
Kwana 2 bana nan ne. Amma ba gani na dawo ba.
Da gaske ne aka cikin yi aure?
Tabbas ne aure, amma aure mai yanci.
Amma wannan irin aure ne haka?
Ni nawa mai yanci ne kawai, ka bar shi, ka bar kaza a cikin gashinta, kar a feɗe ta, idan aka feɗe ta za a samu matsala.
Hajiya, kwana 2 mun yi missing ɗinki saboda irin kayan da kike karɓa.
Kar ka damu, ai ga ni na dawo yanzu.
Gaskiya ne.
Ki ce Ki ce za mu jona inda aka tsaya.
Jin daɗin haka.
Na riga na gama cin amarci, yanzu za ku ci gaba da ganina.
Yanzu kuma kamar katan nawa kike so?
Kar ka damu, abin da ya kawo ni kenan. Ina buƙatar katan 10. Ki tura min.
Akawun nan ba za mu bayar?
Ok, to shikenan. Ah, ku sami na waje.
Okay, na hajiya.
To madalla. Kai. Ni fa zo mu na ga angara. Eh mana, to shikenan.
Alhamdulillah.
Ai tawari.
Alhamdulillah, na ganka a cikin annashuwa Abin da gari.
ba dole ba. Ai kaga fuska ta yadda ta nuna.
Alhamdulillah.
Wata yarinya yar baiwa na samu.
To.
Yar sumulmular yarinya kyakkyawa yadda ka san ita te kanta. Komai Allah ya mata na kyau. Allah nake gaya maka, kuma ta gaban mota ce. Kai taƙaice maka yarinyar nan dai salab gabla na ce.
Gaba ɗaya.
Eh, idan tana tafiya ko ina motsi yake a jikinta. Yadda ka san barewa tana jin kishirwa haka za ka ganta. Namo namo namo. Kai! Kuma in muka fara waya da ita, wani lokacin sai wayata ta fara hayaki. Sai na ɗora ta akan fiyo wata. Kai jiya da muna waya da ita da daddare. Firji na je a cikin firji na je na sa waya. Dan muka gama saboda ta yi ɗumi ta yi ɗumi, dan in ka ɗauki nama ko masara za ka iya gasa a kan wayan nan a lokacin. Kai!
Ka samu dai abin da kake
Wai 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 wai. Wannan rabin daidai da ni ce. Hannu biyu zan riƙe yarinyar nan. Ni na haƙura ma da kowa. Na tsaya ita kaɗai ta ishe ni. Kuma ta gaban mota ce. Hancinta yadda ka san ita ta zana shi da kanta. Kuma ɗan bakinta ɗan ƙarami kamar tsohuwa za ta ce mamman ɗan ƙarami. Kai! Kai!
Na gama.
Ok, to shi kenan zan tura maka.
To a biki ji banusi.
So, lafiya?
Kin san ba zan iya gaya ranki da ba saboda kin san da iya ne.
Me kenan?
Ina son shiga joint ɗin. Saboda yana burge ni.
Insha Allah gobe zan ba ma Tima pasta baka.
Pasta ɗin ko?
Insha Allah.
To, a zan zo in karɓa fa takanas ta Kano.
A kar ka samu dama, ba matsala. Ni sai na ɗauka miki alƙawarin cewa zan bashi in dai har ka zo.
Godiya nake.
Thank you. Bye bye.
Sai mun gan ku.
Okay.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Kin fa kwanciya muka yi gaba ɗaya. Daga baki assignment na kwana 2 har wannan abu ya samu.
Saboda baka san wace ce ni ba ne, me yasa kai wannan tunanin?
Ya wuce ce miki baka ashana ko kuma a ce shi'um.
Na fi ƙarfin haka, ni sai dai a kira ni da shiɗaniya.
A na yadda, shiɗaniya ma ki fi ƙarfin sha.
Tunanin da nake kenan, sauya kaina suna.
Idan kin fita, ki tura shi PA da na ta WhatsApp, sannan ki ce wannan ledar da na bashi ya baki. Sannan motar da aka kawo jiya ya haɗa da takarda.
Customer!
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin bada ni ga mutanen da basu dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zuba akan wannan haukan da kika yi. Na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ka san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG ya
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar